Fa Khadijatu anjabat min adh-dhukuri, ita ummuna Khadija, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, wadda ita ce matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta farko, ta haifa masa Alƙasim, wanda da shi ne ake masa alkunya Abul Qasim. An gane? Haka kuma ta haifa masa ɗa Abdullahi, haka kuma ta haifa masa ɗa At-Tayyib aw At-Tahir. Ko dai a wasu lokuta ana kiransa At-Tayyib, wasu lokuta kuma ana kiransa me? At-Tahir. Wa matu sigharan lam yablugh al-hadath minhum ahad. Dukkaninsu wa'innan ‘ya'ya maza da ta haifa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun rasu suna ƙananan yara, ba wanda ya balaga a cikinsu. Wa matu, sun mutu gaba ɗayansu, wa dufinu bi Makkata qabala al-hijra, kuma an rufe su gaba ɗaya a garin Makka kafin hijira. Wa anjabat min al-inathi Zainaba wa Ruqayyata wa Umma Kulthum wa Fatimata. Sannan kuma cikin mata ta haifa masa wato ‘ya'ya kamar haka: ta haifa masa Zainab, ta haifa masa Ruqayya, ta haifa masa Ummu Kulthum, ta haifa masa Fatima. Wa kulluhunna, dukkaninsu, kaburna wa tazawwajna, kowace daga cikin sai da ta girma har ta balaga har ta yi aure. Su matan gaba ɗaya sun yi tsawon rayuwa. Fa Zainabu, misali ita Zainab, tazawwajat min Abil As ibn Rabi, ta auri Abul As ɗan Rabi. Wa Ruqayyatu wa Ummu Kulthum tazawwajahunna Uthman ibn Affan wahidatan ba'da wahida. Su kuma da Ummu Kulthum da Ruqayya dukkaninsu Uthman dan Affan ya aure su ɗaya ko ɗaya bayan ɗaya, ko ka ce ya aure ɗaya da ta rasu sannan ya aure ɗaya, don kada ce ɗaya bayan ɗaya wani ya ɗauka da aka yi auren wannan sai na wannan. Bayan an auri wannan ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake bashi ɗaya. Wannan yasa ake masa laƙabi da Zunnurain. Tawaffahunna Allah ta'ala indahu, dukkaninsu Allah ya karɓi rayuwarsu suna wajensa. Wa Fatimatu, ita kuwa Fatima, tazawwajaha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, ne ya aure ta. Wa anjabatil Hasan wal Husaina, ita kuwa ta haifi Al-Hasan da Al-Husain, wa huma aslul ashraf fil alam al-islamiyyi ila al-yawm wa ba'da al-yawm. Dan haka da Al-Hasan da Al-Husain su ne asalin sharifai, tushen sharifai da zaka zo suna cewa su me sharifai ne. To amma ana iya gane mutum sharifi ne bitatabba'i wal istiqra, sai an yi dogon bincike. Idh barakallahu ta'ala fi naslihima karamatallahi li alil baiti, dan kuwa Allah yayi albarka a cikin wannan tsatso na Al-Hasan da Al-Husain, wannan kuma karramawa ce ga ahlul baiti. Wa Mariyatul Qibtiyya anjabat Ibrahima, ita kuwa Mariyatul Qibtiyya ta haifi Ibrahim. Wa mata wa huwa radi'un lam yuftam ba'd, ya rasu yana matsayin jariri da ake shayarwa, ba a ma kai ga an yaye shi ba. Wa dufina bil Baqi'i kama dufinat kullum min Ummi Kulthumin wa Ruqayyata bil Baqi, shi ma an rufe shi a makabartar Baqi kamar yadda aka rufe da Ummu Kulsum da Ruqayya duka a Baqi. Wa kaza Fatimatu radiyallahu anha, haka ita ma Fatima a can aka rufe ta, Allah ya ƙara yarda da ita. Ha'ula'i, to kaga wa'innan da ambatan su ya gabata, hum abana'un nabi sallallahu alaihi wa sallam wa banatuhu, sune 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam maza da mata. Fa'ala jami'ihimus salam, amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya. To insha Allah ta'ala anan za mu tsaya. Abinda muka fada daidai Allah ta'ala ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.